Rubuta kan kafet ɗin nan aka ce Mai Martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Shi kan wannan annabin ina ne? Menene a cikin nan ya nuna cewa Muhammadu nan da ake faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda aka wato malamai sun yi magana kan wannan babi. Wannan babi ne na suna, ba suna mutlaka ba a ce sunan annabawa ko sunan annabi ba suna mutlaka ba, ai suna ba za a ci sunan annabi ba ne sai idan an ayyana shi. Yau ko ba ka ce maza, in ka ce ko cewa kai Sayyidina Muhammad ko ka ce Sayyidina Ibrahim ko sayyidina, ko ba ka ce annabin Allah ba ne a bisa al'adar mu ta Bahaushe, in ka ce Sayyidina Ibrahim kowa ya san Annabi Ibrahim kake nufi, ko ba ka ba? An kawai wani Ibrahim na kawai na ga dan sanda nan DSP na ko sunansa Ibrahim. Yanzu DSP Ibrahim ya yi takarda ya rubuta DSP Ibrahim Baba, sai ka ce in ka taka takardar nan ka taka sunan Annabi Ibrahim, ko ka jefa ta a ce ai da akwai sunan annabi akan takarda ka jefa ta a shara. Abin da yasa wannan bayani yake da muhimmanci, irin wannan fahimtar na da haɗari. Gobe wani zai takarda da sunan Ibrahim ko sunan Isa ko sunan Muhammadu, ba matsala yake nufi ba. A ɗauke ta a jefa a shara, wani ya ce ai an ɗauki sunan annabi an jefa a ƙazanta, ya ce mutum ya yi ridda saboda ya karanta a muktasar, a sharhin muktasar an ce jefa Ƙur'ani a cikin ƙazanta hukuncin sansa ɗaya da jefa sunayen Allah ko jefa sunayen annabawa, kuma wanda ya yi an ce ya yi ridda. An gane? Bai fahimci cewa da aka ce sunan annabawa ga abin da malamai suka ce. Sunan annabi wanda aka ayyana shi ko aka kusantar da shi da wani abu da zai cewa annaban ake nufi, kamar a ce Muhammad Rasulullahi ko a ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma in aka rubuta yanzu an rubuta Halifa Muhammadu Sanusi na biyu, wane ne zai ga wannan sunan ya ce sunan annabi ne? Ina fata an fahimci karatun. To wannan karatun mai muhimmanci saboda yanzu muna yin, ina ba da misali, yanzu a Kano muna da abin fata da ake yi. Haka carpet na ƙasa da kushin ko? Muna ba da kyauta, sai a rubuta kyauta daga Mai Martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, ko with compliments of Muhammadu Sanusi Kano. To yanzu idan aka bi wannan fahimtar, kushin ɗin nan in aka zauna a kai, an zauna akan sunan annabi. Taka wannan abin an taka, to kaga an shiga wato wani babi wanda yake ba a gina shi akan fiqh ba. Wannan shine fahimta ta, ga hujjata na bayar, magana tana cikin muktasar, kuma a duba hashiyatu Dasuki akan Dirdir, a duba hashiyatu Sawi akan Sharhu Sagir, za a ga abin da ake nufi da sunan annabi shine in aka karrana shi ko aka ayyana shi, aka tabbatar cewa annabin ake nufi da wannan, ba wai kawai mutlaqan ba. Amma idan akwai wanda yake da wata hujja wacce ba wannan ba, a shirye muke mu karɓe ta mu saurare shi. Wannan ita ce fahimtar mu. Allah ya fahimtar da mu gabaki ɗaya kuma ya gane da mu gabaki ɗaya. Kamar yadda nace, ba na son ɗaukar lokaci na ba da amsa akan waɗannan abubuwan, amma abin da ya bani mamaki, magana ce yawa, sai ji har da wasu daga cikin malamai sun kira suna cewa mutane suna magana a kai sun damu. Na ce amma akar maka Allah, ai kai ka san wani abin ba haka yake ba. Kuma idan aka ce shikenan dan mutane na magana a social media za a yi ta bin abin da suka faɗa, ba mutane adalci ba. Sai a ce mutane su koma makaranta. Yanzu wani watakila wannan abun bai gani ba, watakila ya karanta Jawahir Iklili ko Sharhu Jirjir, bai ga kuma bayanin da Dasuki ba ko bayanin da Sawiye ba na me ake nufi da sunan annabawa. Kaga wannan ya zama dama da kowa zai koma makaranta ya ƙara karanta wani abu. Mu ma watakila za mu iya komawa idan an ba mu wata hujja mu karanta wani abin da ba mu sani ba. Allah ya fahimtar da mu.